Bakinsu wato kan wannan hali da ake ciki a yaƙin Isra'ila da Falasɗinu. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka. Shugabannin ƙasashen Larabawa za su fara taron neman shawo kan rikicin Gaza. Har ila yau kuma an buɗe mashigar Rafa don kai agaji ga fararen hula a Gaza. Kayan agaji sun soma shiga Gaza. Sannan kuma kayan agajin mashigar Rafa sun yi kaɗan, inji Majalisar Ɗinkin Duniya. Isra'ila ta ce 'yan ƙasarta su fice daga Masar da kuma Jordan. Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta raba kayan agaji a Gaza. Yanzu kan labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Na kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Shugabannin ƙasashen Larabawa za su fara taron neman shawo kan rikicin Gaza. Shugabanni da ministocin harkokin wajen ƙasashen Larabawa da na Turai da dama za su halarci taron zaman lafiya a Masar, inda za su tattauna kan rikicin Gaza. Daga cikin masu halartar taron har da shugaban Falasɗinawa wato Mahmud Abbas da Sarki Abdallah na Jordan da kuma wato sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya wato Antonio Guterres. Antonio Guterres dai shine dai sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya. Sannan kuma mai masaukin baƙi Masar ta ce taron zai mayar da hankali ne ga batun tsagaita wuta. Babu dai tabbacin cewa taron zai yi wani tasiri ta la'akari da cewa manyan masu ruwa da tsaki a rikicin Iran da Isra'ila duk ba za su halarta ba. Wannan na zuwa ne bayan da Hamas ta sako wato biyu daga cikin mutanen da ta yi garkuwa da su yayin da mummunan harin da ta kai kudancin Isra'ila a farkon watan nan. Tuni dai shugaba Biden ya yi maraba da wato sakin Amurkawan guda biyu, wata uwa da ɗiyarta. Judith da Natalie Raanan sun zamo mutane na farko da Hamas ta sako daga cikin waɗanda ta yi garkuwa da su. Wato labarin sakin Amurkawan dai guda biyu ya fara zuwa ne daga ƙungiyar Hamas, daga baya kuma Amurka da Isra'ila suka tabbatar da shi. Hamas da kuma shugaba Biden duk sun ce Qatar ta bayar da gagarumar gudunmawa wajen cimma nasarar sako mutum biyun. Sakataren harkokin wajen Amurka wato Antony Blinken ne ya ce hukumomi na tsara yadda Amurkawan za su samu wato dukkanin kulawar da ta kamata. Ya ce cikin sa'o'i masu zuwa za a wato ba su duk kulawar da ta dace, kuma babu shakka mun ƙosa mu ga cewa mun miƙa su ga iyalansu, mun yi maraba da sakinsu, mun kuma fahimci halin da 'yan uwa da abokan arziki suka shiga. Mr. Biden ya ce ya tattauna da matan biyu ta waya, ya kuma yi godiya ga ƙasar Qatar wadda ta shiga tsakanin don ganin an ceto su. Mahaifin Natalia Raanan ya shaidawa BBC cewa wannan ce ranar da ta fi kowace rana muhimmanci a gare shi. Ya ce yana sa ran komawa ɗiyarsa da matarsa Chicago cikin makon nan. Rahotanni dai sun ce har yanzu akwai sauran wasu mutum aƙalla 200 da Hamas ke riƙe da su a halin yanzu. Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta raba kayan agaji a Gaza. Majalisar Ɗinkin Duniya ce za ta raba kayan agaji da suka isa Gaza yau ta mashigar Rafa, kamar yadda wakilin BBC da ke wurin wato Rushdi Abu Aluf ya bayyana haka. Ya ce jerin gwanon manyan motocin makare da kayan tallafin sun taso daga kan iyakar Rafa, inda suka bi ta Khan Yunus na kudancin Gaza. Motocin jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi musu rakiya zuwa gidajen ajiye tallafin a kudancin wato birnin. Daga nan ne dai jami'an na Majalisar Ɗinkin Duniya za su yanke hukunci kan yadda za su rabar da kayan tallafin, da yiwuwar a aike da shi zuwa makarantun Majalisar Ɗinkin Duniya inda dubban fararen hula ke zaune da kuma asibitocin yankin, kamar yadda ya bayyana. Ba za mu fice daga ƙasarmu ba, in ji shugaban Falasɗinawa. Shugaban ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da na Turai sun gudanar da wani taro a birnin Alƙahira na ƙasar Masar domin tattauna batun rikicin Isra'ila da Gaza. Yayin da yake jawabi a wajen taron, shugaban Falasɗinawa Mahmud Abbas ya ce babu wanda zai tilasta wa Falasɗinawa barin ƙasarsu. "Ba za mu amince da ficewa daga ƙasarmu ba, za mu ci gaba da zama a ƙasarmu a kowane hali kuwa," in ji shi. Mahmud Abbas wato shi ne shugaban kwamitin Falasɗinawa da ke da iko da yankunan gaɓar yamma da kogin Jordan da aka mamaye, to amma baya iko da yankin zirin Gaza. A baya ƙasar Masar da sauran ƙasashen Larabawa sun ce ba za a amince da korar Falasɗinawa domin zama 'yan gudun hijira ba, saboda a cewarsu hakan zai tilasta fitar da su daga ƙasarsu. Taron, wanda aka yi wa laƙabi da Taron Zaman Lafiya, ya ƙunshi wakilai daga ƙasashen Jordan da Qatar da Italiya da Sifaniya da Tarayyar Turai da kuma Birtaniya. Sai dai ba a ga wakilan ƙasashen Amurka da Isra'ila da Iran a wajen taron ba. Har ila yau kuma, babbar mota cike da akwatunan gawa na cikin motocin agaji da suka shiga Gaza. Wakilin BBC da ke mashigar Rafah, Rushdi Abu Aluf, na kallon manyan motocin da ke ɗauke da kayan agaji na shiga Gaza daga Masar ta mashigar Rafah. Ya ƙirga motoci kusan 20 da suka shiga Gaza ya zuwa yanzu, kamar yadda ya ce, wannan shi ne adadin motocin da Isra'ila ta amince su shiga Gaza a halin yanzu. Ɗaya daga cikin motocin na maƙare da akwatunan gawa, yayin da sauran ke ɗauke da magunguna da kuma man fetur. Jami'an Falasɗinawa sun ce mutum 4,137 ne suka mutu a Gaza tun bayan da Hamas ta ƙaddamar da wato hari kan Isra'ila makonni 2 da suka gabata. Isra'ila ta mayar da martani ta hanyar kai hare-haren bama-bamai zuwa Gaza. 'Yan Isra'ila 210 aka yi garkuwa da su a Gaza. Mai magana da yawun rundunar sojin Isra'ila ya ce sun sanar da iyalan 'yan ƙasarta su 210 cewa ana garkuwa da su a zirin Gaza. Wannan adadi bai haɗar da Amurkawan nan guda biyu ba, uwa da 'yarta, wato Jude da Natalia Ronen, da Hamas ta sanar da su ta sake su a ranar Juma'a da daddare. WHO, wato Majalisar Ɗinkin Duniya, ta ce muhimman kayayyaki da magunguna sun nufi Gaza. Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta ce tana aiki tare da gwamnatin Masar da ƙungiyar agaji ta Red Crescent a Falasɗinu don tabbatar da magunguna sun isa asibitocin Gaza. Wato WHO ta ce motocin da ke ɗauke da kayan tallafin na Masar inda suka nufi mashigar Rafah. Hukumar ta WHO ta ce motocin na ɗauke da magungunan rage damuwa ga mutum 1,200, sai jakunkunan da ke ɗauke da kayan magance raunuka nan take ga mutum wato 235, sai magungunan cututtuka masu tsanani ga mutum 1,500 da sauran muhimman magunguna ga mutum 300,000 na tsawon wata 3. Waɗannan kayayyaki za su tallafa musamman ga mutane da suka jikkata da waɗanda ke fama da cututtuka masu tsanani, waɗanda suka shafe mako 2 ba tare da samun ingantaccen kulawa ba sakamakon rashin magunguna da sauran kayayyaki, in ji majalisar wato in ji wato Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana hakan. Tun da farko, sakataren harkokin wajen Birtaniya ya ce kayan agajin da aka fara kaiwa Gaza a safiyar yau bai kamata a ce na ɗan wani lokaci ba ne. Har ila yau kuma, Isra'ila ta ce 'yan ƙasarta su fice daga Masar da Jordan. Kamfanin dillancin labarai na AFP ya rawaito gwamnatin Isra'ila na kira ga 'yan ƙasarta da ke zaune a ƙasashen Masar da Jordan su wato su yi bakin ƙoƙarinsu domin barin ƙasashen guda biyu. Wata sanarwa da AFP ya samu daga Majalisar Tsaron Isra'ila ta ce, "Muna gargaɗi ga mai ƙarfi ga masu yin tafiye-tafiye zuwa Masar, ciki har da Sinai da kuma Jordan. Muna kira ga mutane kada su je waɗannan ƙasashe, kuma waɗanda ke cikin ƙasashen a halin yanzu su yi ƙoƙarin fita daga cikinsu." A farkon wannan makon ma Isra'ila ta yi wa 'yan ƙasarta da ke zaune a Turkiyya makamancin wannan gargaɗin. Kayan agajin mashigar Rafah sun yi kaɗan, in ji Majalisar Ɗinkin Duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce kayan agajin da aka soma shiga da su Gaza ba su kai abin da ake buƙata ga dubban fararen hular da ke buƙatar agajin ba. Jami'ar Wato jami'ar Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinu, wato Juliette Touma, ta ce akwai buƙatar ci gaba da shigar da kayan agajin. Abinda fararen hula ke buƙata a Gaza shine kuma ci gaba da ba su wato damar samun tallafin, ciki har da musamman man fetur ga cibiyoyin bayar da ruwan sha, kamar yadda ta shaida wa BBC. Isra'ila ta amince da shigar da manyan motoci 20 ɗauke da kayan agaji zuwa Gaza ta mashigar Rafah, sai dai bata amince a shigar da man fetur ba. To amma Mrs. Toma ta ce man fetur na da matuƙar muhimmanci ga tashoshin samar da ruwan sha. Ruwan sha na dab da ƙarewa a Gaza, a wasu wuraren ma tuni ya ƙare, in ji jami'ar. Gwamnatin Isra'ila ta umarci Red Crescent ta kwashe mutane daga asibitin a Gaza. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinu ta ce sojojin Isra'ila sun ba ta umarnin gaggawa da ta kwashe mutane daga asibitin Al-Quds da ke arewacin Gaza nan take saboda shirin kai harin bom da za ta yi a nan gaba. Ƙungiyar likitocin ta ce yanzu haka akwai marasa lafiya 4,000 a asibitin, sannan dubban fararen hula na neman mafaka a cikinsa. Ta yi kira ga ƙasashen duniya su ɗauki matakin gaggawa don daƙile wani bala'i da ka iya faruwa. A halin da ake ciki kuma, jami'an kiwon lafiya a Gaza sun ci gaba da kai hare-haren ta sama da Isra'ila ke yi ya yi sanadiyar wato mutuwar mutane fiye da 4,100 a Gaza. Fararen hula miliyan 1 ne ke gudun hijira, kuma yawancinsu ba su da abinci ko tsaftataccen ruwan sha. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da kwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna ƙararrawa domin sanar da kai da zarar mun ɗaura rahotanninmu da ma sababbin bidiyoyinmu. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.